Taskar labarai. Jama'a, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da warhaka, sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai, shirin da har kullum ya saba zaƙulo muku daɗaɗɗen labarai masu ban sha'awa, ban haushi, har ma da ban tausayi. Yau dai a cikin shirin namu na Taska, a rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, za a ji wasu abubuwa guda uku da idan ka haɗa su, ka haɗa cikakken imani. Da yake yau take Juma'a, hajji babban rana, za kuma mu kawo muku yadda aka gudanar da fassarar huɗubar sallar Juma'a a wasu daga cikin masallatan Juma'a da ke nan Kanon mu ta Dabo. Ƙasaita ta kai ƙasaita, wani basarake ya kyautarwa da talakawansa su 600 amfanin gonarsa su je su ciyar da iyalansu. Za a ji ko a ina ne. Can daga jihar Jigawa kuwa, wani mutum ne ya rataye kansa a wata makaranta, ko me ya zafi haka? Za a ji a cikin shirin na Taska. Yayin da a nan ƙasarmu Najeriya muke fama da matsalar ambaliyar ruwa, sai gashi su ma a Turai abin haka yake, ma'ana abin da ke gidan goje shi ke gidan ƙaura. Waɗannan da ma waɗansu daɗaɗɗen labaran na nan tafe a cikin shirin Taskan na wannan rana, wanda ni Jamilu Sani Darma zan ja ragamar shirin. Ku biyo mu.
جوهر لم يقسما، عليه صلاة الله ثم سلامه.
Jami'u Shehu Malam Yahaya ‘Yan Doya na farin cikin gayyatar ‘yan uwa masoya fiyayen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuwa wajen maulidin fiyayen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidul Wujudi wa Qiblatul Shuhudi, ƙarƙashin jagorancin maulanmu shehunmu Sheikh Alhaji Muhammad Bashir bin Usman, wanda za a yi a ranar Lahadi 19 ga watan Rabiul Awwal, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wadda ta yi daidai da 22 ga watan tara shekarar 2024 miladiya, da ƙarfe 4 na yamma zuwa magariba. A Jami'u Shehu Malam Yahaya 'Yan Doya da ke Ƙofar Waika, bayan gidan man Azman. Allah ya bayar da ikon halatta, amin summa amin. Allah ya ƙara mana soyayya da ƙaunar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Har ce ina ta jiran jikin ce mun shinkafa ta ƙare?
Ai tun da ka koma siyo mana shinkafar Sultan Rice, abincin wani watan sai ya tadda na wani watan saboda auki.
Ai kamfanin Sultan Rice Mills Integrated ya zo da alkhairi, shinkafa 'yar gida wadda ta samu aiki a hannun ƙwararrun ma'aikata da ingantattun injina, ga daɗi ga kuma ƙamshi.
Sultan Rice kuma akwai daɗin dahuwa, ga bata caɓewa.
Ga ta sharshar ba tsakuwa, hajiya ta.
Ga kuma auki.
Ai kawai kin san me?
Ina jin ka.
Shinkafar Sultan, sarki a suna, sarki a daɗi. Dukkanin magidantan da ke burin samun sauƙi a hidimar gida da kuma samun dacewa da shinkafa gangariya daidai da wannan zamani ya kamata su koma hulɗa da Sultan Rice.
A ina kamfanin Sultan suke ne?
Suna nan a kilomita 11 Hadejia Road, Kakar Village.
Gaskiya mu dai shar da mu.
Kwarai kuwa, ai ina ga kamar waccan magana ma da ta yiwuwa a wancan lokacin, yanzu ai za ta iya yiwuwa ko?
A'a.
Sultan Rice, sarauniyar shinkafa a fagen biyan buƙatar iyali.
Madalla, yanzu kuma za mu tsunduma a cikin shirin na Taska gadan-gadan, inda yau shirin namu na Taska, rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, zai bayyana wasu abubuwa guda uku da idan ka haɗa su ka haɗa cikakken imani. Domin jin ko waɗanne abubuwa ne waɗannan, ga rahoton da Ɗayyabu Umar Mai Mai Rano ya haɗa mana.
Duk musulmi na gari yana so imaninsa ya zama cikakken imani saboda ya cancanci samun rahamar Allah a duniya da lahira. To idan har wannan shine burinka, to daurewa za ka yi, ka yi aiki da hadisin da Imam Bukhari da Ahmad da Abdulrazak suka rawaito, wanda aka karɓo daga Ammar radiyallahu anhu, inda ya ce abubuwa uku wanda duk ya haɗa Su, to ya haɗa imani. Na ɗaya shine ya tabbatar sai abin da ya kamata zuciyarsa take aikatawa. Na biyu, ya yaɗa sallama ga dukkanin musulmi. Na uku, ya ciyar daga ƙanƙanuwar dukiyarsa, ma'ana daga ɗan ƙanƙanin abin da yake da shi ya ciyar da wani abu ko ƙaƙa yake, kada ya ce shi sai lokacin da ya samu kuɗi mai yawa zai fara jin tausayin na ƙasa da shi a wadata. Ɗayyabo Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To a gaida liman, Allah kuma ibada lada. Daga rahoton namu na guzurin gobe alkiyama, za kuma mu kawo muku fassarar huɗubar sallar Juma'ar da aka gudanar a wasu daga cikin masallatai da ke cikin birnin Kano. Wakilin mu Aminu Ibrahim Sheka na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
A cikin hudubar sallar Juma'ar da aka gudanar a can masallacin Juma'a na Murtala, wanda babban limamin masallacin Malam Kabiru Badamasi Dan Taura yake jagoranta, har ma ya gina hudubarsa kan ƙara kira ga al'umma da mu yi ƙoƙari wajen kamanta gaskiya da kuma ƙara sanya tsoron Allah a cikin zukatanmu wajen gudanar da managartan ayyuka wanda za su kai mu ga tudun mun tsira.
Ya ce bu'istu li utammima makarimal akhlaq, ya ce an aiko dan in cika kyawun ɗabi'u. An san irin halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba abin da mutane suke buƙata irin taimako, saboda abu ya kai ya kawo daga Allah sai Allah. Saboda haka hali da ake ciki ya kamata wanda suke da dama su yi koyi da shugabanni na ƙwarai, magabata masu tausaya al'umma, masu taimako, masu jin kan junansu, kuma su zama wato ainihin masu jajircewa wajen wato ainihin abubuwan da yake gabaninsu.
Daga can masallacin Juma'a na Abubakar Sadiq da ke unguwar a Lafiya a yankin karamar hukumar Kumbotso kuwa, wanda babban limamin masallacin Malam Hudu Muhammad Rabiu yake jagoranta, wanda ya gina hudubarsa mai jan hankali dangane da falalar da ke cikin wannan wata na Rabiul Awwal, wanda ya ce mu ƙara himma gun yin addu'o'i domin samun waraka game da wannan yanayi da muke ciki a halin yanzu. Ya kuma ƙara da cewa wannan wata na da ɗimbin falala da kuma daraja, don haka mu yi ƙoƙari wajen gudanar da aikin alkhairi da kuma nuna farin ciki mara misaltuwa game da kewayewar wannan wata na Rabiul Awwal. A ƙarshe malaman sun yi wa jihar mu addu'a har ma da ƙasa baki ɗaya. Mai rahoto Aminu Ibrahim Sheka, Taskar Labarai.
Aminu, sannu da ƙoƙari. Ashe dai Malam Bahaushe ne ya fara kafa garin nan na Inyamurai da yanzu haka ake kira da suna Onitsha? Lurwan Idris Malikawa Garu ya ziyarci garin, ya kuma tattauna da sarkin Hausawan garin, Alhaji Ilyasu Yushau, kamar da yadda za ku ji cikin wannan rahoto.
Sarkin Hausawa na shida na Onitsha, Alhaji Ilyasu Isha'u, ya ce duk da mamaye garin Onitshan da kabilar Igbo suka yi, hakan bai sanya an riƙa samun rahin fahimta ba tsakanin Hausawa da sauran al'ummar arewacin ƙasar nan da kabilar Ibon da ke zaune a can. Ya ce sai dai a baya-bayan nan da aka riƙa ɗan samun tashin tashina, da hakan ya sa wasu daga cikinsu suka riƙa ɗaukar fansa akan abubuwan da ke faruwa na rashin fahimta, amma dai yanzu ya ce an shawo kan al'amarin.
Da ana samun matsala, aka samu matsala arewa tsakanin mutanenmu da su, su kuma sai su ce su ma sai sun rama. Da ba a ramawa, to amma daga ba suka shiga ramawa, to kuma yanzu nan dai da muke ciki an samu zaman lafiya 100%.
Dangane kuwa da masu cewar ƙasar nan za ta rabu, sarkin Hausawan na Onitsha, Alhaji Ilyasu Ishau, ya ce kawai mafarki suke. Ya ce Najeriya an haɗu a matsayin dunkulalliyar ƙasa.
Wannan magana da suke kuskure ne, da wuya Najeriya ta rabu. An riga an cuɗe, kamar shinkafa da gero da dawa, za ka iya raba su? Zai wuya. So mun riga mun 'yan ƙasa ne mu Najeriya. An yi wannan yunƙurin lokacin sojoji, Ojukwu kuma ya yi wannan yunƙurin, ya yi musu magana cewa yaƙi bai da kyau, suka ce
Wannan yunkurin na IPOB da suke, Allah ta mai, ana ganin ba zai nasara ba.
Wannan ba zai taɓa nasara ba, sai dai su yi su gama su dawo, domin shi kan shugaban nasu yaushe aka haife shi? Bayan yaƙin basasa aka haife shi. Me ya sani? Najeriya ƙasa ɗaya ne, dunƙulalliyan ƙasa, wanda ba wani ma'aluki da zai zo ya ce zai raba Najeriya. Mun zauna kenan har abada.
Daga bisani sarkin Hausawan na Onitsha, Alhaji Ilyasu Isha'u, ya bayyana cewar yana roƙon Hausawa da sauran 'yan arewacin ƙasar nan da ke zaune a garin na Onitsha da su riƙa kiyayewa da doka kuma su riƙa daina ɗaukar doka a hannunsu.
Ka bi doka da oda, shi kenan. Doka mu Na ƙasa ne gaba ɗaya. Dokan da yake Kano shi yake nan.
Hakanan kuma sarkin Hausawan na Onitsha ya karkare hirar tasa da bayyana jin daɗinsa da wannan dama da isamu, tare da ya roƙo ga al'ummar musulmin ƙasar nan, musamman daga arewacin ƙasar nan, da a taimaka a kaiwa babban masallacin Juma'a na garin Onitsha ɗauki domin gyara shi ya zama irin na zamani. Ƙarshen rahoton kenan, Ridwan Idris Malika Garu, Radio Kano, Taskar Labarai daga Onitsha da ke jihar Anambra.
To a gaida Malikawa, Allah kuma ya da kai gida lafiya. Saraki aka ce ran duniya, ƙasaita ta kai ƙasaita. Masu sauraro, a nan kuma wani basarake ne ya kyautarwa da talakawansa su 600 amfanin gonarsa, inda kuma ya buƙaci su talakawan nasa da su yi amfani da buhunhunan hatsin da ya ba su wajen ciyar da iyalansu. Kada daina ja ku da nisa, ga wakilin Taska Munzali Muhammad Hausawa da ya zaƙulo mana wannan labari.
Basaraken yankin Bakundi da ke ƙaramar hukumar Bali a jihar Taraba, Alhaji Inuwa Muhammad Musa, ya ba wa talakawansa kimanin mutum 600 kyautar duk amfanin da aka girbe a wata gonarsa mai faɗin hekta 10. Alhaji Inuwa Muhammad Musa ya gwangwaje talakawan nasa ne da buhu biyu na hatsi kowannensu a matsayin tallafin rage musu raɗaɗin tsadar rayuwa da yunwa. Da farko Alhaji Inuwa ya gayyaci talakawan nasa ne kamar yadda kakanninmu da iyayenmu sarakuna kan yi a da zuwa aikin gayya domin girbe gonar masarautar a kuma cire wata masara, inda wasu daga ƙalilan daga cikinsu suka amsa goron gayyata don girmama uban ƙasa. Bayan abin da kowanne daga cikinsu ya haɗa ya kai buhu 2, sai ya shaida musu cewa dama ya gayyato su ne domin ya yi musu kyautar hatsin domin rage musu raɗaɗin tsadar rayuwa da yunwa da ake ciki. Daga nan ne ya yi musu izinin tafiya gida tare da kowane buhun guda biyu da suka girbe, ya kuma ce, ina shawartar ku dan Allah dan Annabi ku ci da iyalanku, kada ku siyar da wannan masara da na baku buhu biyu. Manufar baku wannan kyauta ita ce domin ku samu abin da za ku iya ciyar da iyalanku. Labarin na kaiwa cikin gari na Bali, sai ɗaruruwan mutane kowanne wanke ƙafa ita ho suka tururuwa a gonar sarki domin yankan abinci, amma ina suka tarar da cewa an gama. An kiyasta cewa yawan waɗanda suka amfana da kyautar ya kai mutum 600. Alhaji Inuwa Muhammad Musa ya bayyana cewa ya sadaukar da amfanin gonar tasa ne a matsayin tallafi ga talakawan yankin nasa. Tuni waɗanda suka zo gona domin karɓar kayan abinci suka tarar da cewa mai martaba sarki ya gama rabawa talakawa wannan abincin da suka girbe. To kaga dai ai bin na gaba bin Allah kuma bin umarnin sarki abu ne mai kyau. Munzali Muhammad Hausawa a Taskar Labarai.
To a gaida Munzali. Masu sauraron mu, kuna sauraron shirin na Taska ne daga nan sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Rediyo Kano a tagwayen tashoshinmu na AM da FM. Za kuma ku iya bibiyar shirin na Taska a shafukanmu na YouTube, Facebook da kuma TikTok domin dai bayyana ra'ayoyinku game da labarukan da muke kawo muku. Kuma da sannu za ku dinga jin ra'ayoyin naku har ma da unguwanninku da garuruwanku. Tunda dai 'yan zamani Tofik Sadiq Tanimu sun mai da gidan rediyon na Kano uwa maba da mama 'yar zamani. To bari mu leƙa sashin namu na talla.
Kula da lafiyar al'umma, community health.
A madadin daraktan mulki da kuɗi na ƙaramar hukumar Tarauni, Alhaji Abdulkadir Muhammad Arabu, shugaban sashen lafiya ta ƙaramar hukumar Tarauni, Hajiya Saratu Ibrahim, take kira ga ɗaukacin al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni cewar an samu rahoton ɓullar cutar amai da gudawa. Take kira ga ɗaukacin al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni da su ɗauki matakan kariya dangane da annobar cutar amai da gudawa, wadda aka samu rahoton ɓullarta a wasu sassa na ƙasar nan. Matakan kariya daga wannan cuta sun haɗar da ɗebo ruwa mai tsafta da kuma dafa ruwan da za a sha, a bar shi ya huce kafin a sha, dafa abinci ya dahu sosai, duk abincin da za a ci idan dai ya kwana a tabbatar an ɗumama shi kafin a ci, a riƙa wanke hannu da sabulu ko Omo ko toka, a tabbatar ana wanke dukkanin kwanukan da ake cin abinci da su, a kuma riƙa wanke hannu kafin cin abinci da kuma bayan cin abinci, a tabbatar an daina ɗabi'an nan ta bayan gida a kowane guri, a tabbatar ana shiga cikin banɗaki domin yin buƙatu na bayan gida, idan kuma an fito a wanke hannu da sabulu ko Omo ko toka, a riƙa wanke dukkanin 'ya'yan itatuwa da za a ci musamman ma a wannan lokaci na damina, da kuma tsaftar jiki da ta muhalli. Dole ne a tashi tsaye a ɗauki matakan kariya dangane da wannan annoba ta amai da gudawa mai saurin hallaka al'umma a ƙanƙanin lokaci. Wannan saƙon tunasarwa ne daga shugaban sashen lafiya ta ƙaramar hukumar Tarauni a madadin daraktan mulki da kuɗi na ƙaramar hukumar, Alhaji Abdulkadir Muhammad Arabu.
Madalla. Kowa dai ɗebo da zafi aka ce bakinsa, yanzu haka dai wani magidanci ya faɗa koma jami'an 'yan sanda bisa zarginsa da laifin halaka matar maƙocinsa. Domin jin inda wannan al'amari ya faru, ga wakiliyar Taska Hajarat Attahir Jibrin.
Rundunar 'yan sandan jihar Legas ce ta tabbatar da kama wanda ake zargin bayan samun wata 'yar hatsaniya a tsakaninsu da matar makwabcin nasa akan sharar harabar gidan da dukansu ke zaune. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar, Benjamin Hundeyin, ya ce rikicin ya munana har ta kai ga yayi amfani da makami ya halaka matar makwabcin nasa da ɗanta, inda bayan ya kashe su ake zargin ya ɓoye su a cikin wata katuwar jaka. Hundeyin ya ce bayan samun rahoton ne jami'an 'yan sanda suka kai sumame da daddare, inda suka samu nasarar cafke wanda ake zargin. Ya kuma ƙara da cewa sun gano gawar matar, wato Gloria, da ɗan nata, inda suka miƙa su zuwa babban asibitin Efe, inda kuma aka ajiye su wajen adana gawarwaki domin gudanar da bincike. Daman Hausawa sun ce saurin fushi shi ke kawo da na sani. Hajara Attahir Jibril a Taskar Labarai.
To Hajarat, Allah ya kiyaye mu, Allah kuma ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Kyan alkawari dai aka ce cikawa. Yanzu haka dai wakiliyar mu Aisha Shehu Ƙofar Waika ta shirya tsaf don ɗorawa daga inda ta tsaya akan tarihin daɗaɗɗiyar ƙofar nan, wato Ƙofar Gadon Ƙaya da ke yankin ƙaramar hukumar Gwale. Aisha, gare ki.
Masu sauraro, a shirin Taska da ya gabata, kun ji yadda sarkin Ƙofar Gadon Ƙaya ya laburta mana cewa sarkin ƙofar da ya gabata idan zai zauna sai ya ɗebo ƙaya ya zagaye gun zamansa, sabida kawai ba wa al'ummar yankin kariya. Ga dai ci gaban tattaunawar mu da sarkin ƙofar, Malam Bello Isa Idris.
Da inda duk inda ya juya wannan ƙayar ta soke shi sai ya farka, domin kada ya bacci wasu ko ɓata gari ko kuma wasu mutane su shigo wanda ba tare da saninsa ba. Don a wannan lokacin shi mutum ne mai ijtihadi, mai yawan ibada, don kada ma bacci ya ɗauke shi ya shagala da wasu al'amura haka. Mutanen gari suke masa kirari da laƙabi cewa arzikin Gadon Ƙaya. Shi kuma yakan ce idan ka hau shi sai ya soke ka. Da wannan kirari ne sarki da ya zo sai ya baiwa wannan ƙofa da suna Ƙofar Gadon Ƙaya. Wannan shine asalin dalili a taƙaice tarihi na Ƙofar Gadon Ƙaya fiye da kimanin shekara 380 a yanzu. Sannan akwai jerin sarakuna wanda suka mulki wannan ƙofa kawo yanzu.
To mai sauraro, a shirinmu na gaba idan Allah ya kai mu za ku ji mu da tarihin Ƙofar Duka Wuya ta fagen naku na Kano Jalla Babbar Hausa. Aisha Shehu Ƙofar Waika a Taskar Labarai.
Shirin na Taska yanzu kuma zai leƙa ne helkwatar rundunar 'yan sandan jihar Jigawa don jin yadda jami'an 'yan sandan suka gano gawar wani mutum a rataye a saman silin wata makaranta. Tabɗica. A dai wakiliyarmu Fatima Garba Muhammad Gadon Ƙaya da ci gaban wannan rahoto.
An dai tsinci gawar wani mutumi mai kimanin shekaru 40 mai suna Jibrin Adamu a cikin ajin wata makaranta da ke ƙaramar hukumar Kiyawa a jihar ta Jigawa. Kakakin rundunar 'yan sandar jihar Jigawa, DSP Lawan Shiisu Adam, ya ce 'yan sandan sun gano gawar a saman silin makarantar da ke unguwar Gurɗuba a lokacin da suka isa wajen bayan sun samu rahoton faruwar al'amarin. DSP Lawan ya ce an gano marigayin yana da tarihin matsalar taɓin hankali. Ya ce a ranar da abin zai faru an gan shi yana ɗiban ruwa a kusa da makarantar, inda daga bisani aka tsinci gawar shi ya rataye kansa a rufin makarantar. Tuni aka kai gawar babban asibitin Dutse, inda aka tabbatar da rai ya yi halinsa. Daga bisani aka miƙa gawarsa ga 'yan uwansa. To ya Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Fatima Garba Muhammad Gadon Ƙaya a Taskar Labarai.
To amin Fatima, Allah ya ji kan al'ummar musulmi. Da alama dai Bahaushe na neman barin abin da ya gada, musamman wajen koyo da koyarwa. Domin jin ko menene abin da Bahaushen ke neman mantawa, ga wakilin Taska Abdulhamid Ma'azu Suleiman.
Mai saurare, in kana biye da mu zaka ji irin zakakurancin Bahaushe ta wajen himmatuwa wajen mai da hankali kan gani ya kula wajen hikima da fasaha. Sannan duk da ɗimbin yarurrukan da muke da su a wannan faɗin ƙasar tamu ta Najeriya, yaren Hausa shine ya zama a gaba-gaba wajen koyo da koyarwa ko da ta fannin Alƙur'ani. Sai dai kash, a da za ka ga yara sun iya karatun ajami tun daga babbaƙo har zuwa farfaro don laƙantar Alƙur'ani zancen Allah. Sai dai a yanzu hakan yaranmu da muke da su Sun bar wancan karatun da yake ilmantar da su kuma ya koya masu Alƙur'ani mai girma ta wajen iya rubutu da kuma karatu. Taska ta ji ta bakin wani mashahurin malami da ke Jami'ar Bayero ta jihar Kano, inda ya ja hankalin iyaye wajen mai da hankali kan ganin an koma waccan turbar ta da wacce muka gada a wajen iyaye da kakanni.
Sunana Profesa Shehu Ahmad Muƙaddami Fage, malami a sashen koyar da harshen Larabci na Jami'ar Bayero. Tarbiyyar yara, mun saki layi kan turbar da da 'ya'yanmu suke kai na yadda ake koyar da su addini, da yadda ake koyar da su da Alƙur'ani, da kuma yadda ma da ake koyar da su rubuta Alƙur'anin. Za mu ga kowane yaro da yana da allo, za a ce ya shiga allo, zai fara babbaƙu da farfaru da sauransu. Duka alamu sun nuna yanzu mun ɗan saki wannan layi. Wannan shi muke so a ɗan taƙaice insha Allahu faɗakar da kanmu junanmu baki ɗaya, mu yi abin da ake cewa gyara kayanka ya fi sauke mu raba.
Daga nan za mu kawo maku yadda yara suke koyon harufan Alƙur'ani mai girma a wancan lokacin na da.
Basin mi'ara alu lallan haƙuri alu lamara ha ƙarami munjaye nu'ara ya mi ara aya.
Abdulhamid Mu'azu Suleiman a Taskar Labarai.
To Abdulhamid, kowa da ya bar gida aka ce gida ya bashi. Yayin da Najeriya ke fama da matsalar ambaliyar ruwa, sai gashi su ma a can Turai abin haka yake, abin da ke gidan goje shi ke gidan ƙaura. Wakiliyar Taska Nafisa Isa Muhammad na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Ma'aikatan agajin gaggawa a Hungary da Slovakia suna ta gwagwarmayar samar da kariya ga ambaliyar ruwan a yankunan da ke cikin kwarin, yayin da kogin Danube ke ci gaba da tumbatsa. Ambaliyar ruwan ta kai kusan mita 10 a cikin babban birnin Slovakia, kuma ana fargabar lamarin ka iya muni a babban birnin ƙasar Hungary. A ranar Juma'ar nan ta yau, an fara ɗaukar matakin kashe wutar lantarki da ma cika buhunhuna da yashi ana jibgawa a kan hanyoyin da ake tunanin ruwan ka iya biyowa. Dubban gidaje ne dai a Poland da Jamhuriyar Czech har kawo yanzu ba su da wutar lantarki da ruwan sha sakamakon matsanancin yanayin da ambaliyar ruwan da guguwar Boris ta kawo. Aƙalla mutane 21 ne suka mutu a ƙasashen da ke tsakiyar gabashin Turai sakamakon ambaliyar ruwan. To ya Allah ka ji ƙan al'ummar da suka rasa rayukansu da dukiyoyinsu a sakamakon ambaliyar ruwan da ake fuskanta. Nafisa Isa Muhammad a Taskar Labarai.
A gaida Nafisa, sanninki da ƙoƙari. Da alama dai harin na'urar da ƙungiyar Hezbollah ke zargin Isra'ila da kai mata ya sanya 'yan ƙasar Lebanon cikin ruɗani saboda irin ɓarnar da harin ya janyo, a cewar ministan yaɗa labarai na ƙasar. Wakilin Taska Usman Kabir Durumin Zungura na ɗauke da ci gaban rahoton.
Alaƙa tana neman ƙara yin tsamari tun bayan harin da Hezbollah ta ɗora wa Isra'ila alhakinsa a ranar Talatar da ta gabata, kuma aƙalla mutum tara ne suka mutu, fiye da 3,000 suka ji munanan raunuka, wanda kuma tuni mayaƙan Hezbollah da ba sa jin bari suka sha alwashi sai sun rama wannan ta'annati da aka yi musu, duk da Isra'ilan ta kama bakinta ta yi tsit kan lamarin har wa yau. Kuma daman tuni kafin wannan harin ana cike da fargaba da ɓarkewar sabon rikici tsakanin Isra'ila da ƙungiyar ta Hezbollah a Lebanon. Amma sai dai ma'aikatar harkokin wajen Birtaniya ta bi sahun Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma Amurka wajen kira da a kai zuciya nesa saboda rashin sanin mene zai je ya dawo a gaba. Duk da ƙasar ta Lebanon ɗin na ganin harin wani tsararren al'amari ne. Zuwa yanzu dai ministan lafiya na ƙasar ta Lebanon ya ce mutum 200 daga cikin waɗanda suka jikkata suna cikin mawuyacin hali, kuma ana iya ganin 'yan uwa da dangin waɗanda suka jikkata a ƙofar asibitoci don sanin halin da 'yan uwansu ke ciki. Kuma ministan ya ƙara da cewa yawancin waɗanda raunukan ya shafa a ƙugu ne da fuska, kana da idanu da kuma hannuwansu. Kuma wasu mutanen da dama sun rasa yatsunsu, in ji ministan. Ofishin yaɗa labarai na ƙungiyar Hezbollah ya sanar da mutuwar mayaƙan ƙungiyar takwas a harin, amma kuma bai bayar da ƙarin bayani ba, illa dai cewa sun yi shahada a kan hanyarsu ta zuwa birnin Ƙudus.
Kuma a can ma ƙasar Siriya, inda mayaƙan Hezbollah ke yaƙi tare da dakarun gwamnati, an bayar da rahoton cewa mutum 14 sun yi rauni a irin wannan fashewar ta ƙaramar na'ura. Ƙarshen rahoton kenan, Usman Kabir Durumin Zungura, Taskar Labarai.
To da fatan dai Allah ya taimaki musulunci da kuma kare al'ummar musulmi. Masu sauraron mu, a nan shirin na Taska zai sanya aya. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Rediyon Kano da kuma abokanan aiki na da aka ji muryoyinsu, Abubakar Balaraba ne ya tattara min sautin, ni da na jagoranci shirin, Jamilu Sani Darma, nake muku fatan a huta lafiya.